Premier Radio.
To madalla masu bibiyar mu, barkamu da zuwa gaba ta biyu a cikin wannan shiri na musamman da muke gabatarwa a yau. Kuma a wannan gaba za mu ci gaba da duba wasu daga cikin alamu da ake iya gane cewa wannan shine na Lako. A shirinmu na baya mun duba abin da ya shafi takaitaccen tarihin rayuwar sarki na Lako da ma kuma abin da ya shafi sarautar, har ma mun yi bayani dangane da ƙahon da yake busawa. A wannan gaba za mu duba abin da ya shafi rigar saƙi, wadda tana cikin alamu wanda ake iya gane cewa wannan na Lako ne. Malam Auwalu Sani na Lako, ita wannan saƙi da kake sanye da ita, wadda a shirinmu da ya gabata kai bayanin cewar tana cikin alamu da ake iya gane cewa wannan na Lako ne. Shin me yasa take da duhu?
Eh to ai da maka shi tun farkon shi na Lako ma daman kayan ma da ake naɗo shi da shi daga fada kaya ne masu duhu. Ita domin shi kaga ba rawani ake sa a naɗa ba daga gaban sarki. Hula ake sa masa ta saƙi da riga ta shuni ta baƙin saƙi, babbar riga ta shuni ta baƙin saƙi, ita ce kayan da ake naɗo shi da ita. To saboda haka haka shigarsa take kuma ta al'ada ta in zai fita wasan tashe ko wasa na wani abu da aka gayyace shi kamar yanzu da kuka gayyace ni haka. Yawwa, to wa'annan kaya na saƙi baƙaƙe shi zai sa. In ka kula kaga ita rigar ta saƙi baƙa ce. In ka kula shi ma wannan warkin da aka shi ma na baƙar gada shi ma na baƙi ne. In ka kula wannan shi ma mai gashin shi ma na abun nan ɗin na baƙin biri shi ma baƙi ne. In ka kula hular da take kaina ma ka kula baƙa ce. Yawwa, takobin da take jikina ita ma in ka kula baƙa ce. Sannan ko ƙahon da yake hannuna in ka kula baƙi ne. To ko takalmi za ka gani a ƙafata in dai al'adar tafiyar ce ta wasan na Lako to baƙi za ka gani. Yawwa, shi kayan da yake sanye da su baƙaƙe yake sawa.
To me akwai wani sirri ne?
Ya, akwai hikimomi a cikin suke akwai a ciki ɗin ana na shi harkar wasan tashen na Lakon akwai sirri a ciki wanda su magabata su suka san ɓoye sirrin don mu ma ba sani muka yi ba.
To ita wannan riga bayan ɓoyen sirrin da take da shi, shin da akwai wani amfani na musamman wajen yaƙi ko kuma kariya da ita wannan rigar saƙi ke da shi?
Ai daman shi ka saƙi ai na maza ne. In ka kula da shi ai kaya ne na ado na maza na dakaru. Bari in ɗan canja ma, ko da a hawan sallah yawancin manyan bayi me kake gani a tare da su? A duk wanda suke giwa sarkin nan zaka ga shuni ne da su baƙi. Sannan kuma tsakanin shamaki ko ɗarimi ko sallama duk zaka ga baƙin saƙi, hususan ran hawan daushe zaka ga baƙin saƙi ne a jikinsu. In ka kula da maharba mayaƙa namu masu kifiya, ai za ka kula da baƙaƙen kaya ne a jikinsu. Da baƙi. To shi saƙi daman ai abu ne na jarumai, ba abu ne wanda zai zamanto ba lakwalakwa ba ne.
Watakan jarumta yake nunawa.
Eh to a daga ciki daman mana.
Abin da ya shafi walki.
Na'am.
Tunda muka fara shirin nan, sarki na Lako yana ta ɗaga walki kala biyu yana nunawa. Shin menene wannan walki?
Shi warki in ka kula ko a masu al'adu namu na Hausa da yawa akwai masu amfani da shi, kuma sai jarumai. Me jarumta? Kaga shaɗi zaka ga warki a jikinsa. Ɗan dambe zaka ga warki a jikinsa. Ɗan kokuwa zaka ga warki a jikinsa. Mafarauci zaka ga warki a jikinsa. Maharbi zaka ga warki a jikinsa. In ka bi kuma haka zaka yi ta gani zaka ga warki a jikin nasu. To daman shi abu ne wanda jarumta ce take sa ake sa shi. Yawwa.
Shin wannan walki Duk da ka ɗan yi bayanin da fatar da ake yin shi, da akwai wasu fatu na musamman wanda da su kaɗai ake yi ko kuma kowace fata ake yi da shi?
Ya danganta da tarihin, ya danganta da jarumtarka. Wani zai kamo wani naman dawan bayan an kashe shi, ko kuma in ce bayan an yanka shi, in na ci ne an ci, ai kaga za a abun nan ɗinsa, za a feɗe shi, ya ce da wannan fatar da ita za a yi masa warki. In na ci ne fa ina gaya maka an ci. In ba na ci ba ne ma za ya zamanto an kashe shi an feɗe shi, wannan saboda jarumtar da ya gwada akan wannan ƙwaron zai zamanto ya yi warkinsa da shi.
To, ka ce wannan na baƙin biri ne, wannan mai gashin.
Ina fatan an fahimci. Na'am.
Shi kuma na ciki na baƙar gada.
Na baƙar gada ne.
Shin ko dai sarki ne ya shiga dawa ya kamo waɗannan dabbobi?
A to ni wannan ni ban shiga ba, ni gadarsu ne. Yawwa, tarihinsu da ka nema shi na bayar. Yawwa.
Gado akai.
Gadarsu ne. Yawwa.
To kuma ba ta da wani laƙani ko kuma kaskaifi ita wannan ta walki?
Eh to ai duk abin da ka shina ba za a rasa asararar ba, kuma ba wanda za a zo duk da gidan rediyo aka zo ko gidan talabijin ana so a ji ko mene, ai kai ma ka san ba a rasa.
Ba komai za a buɗe ba kenan.
Yawwa, ba komai za a buɗe ba, ba a rasa ɗan abin da ba a rasa ba a jikin wajen masu abu. Yawwa.
Ko ba za a ɗan iya samun ɗan wani ɗan takaitaccen bayani ko yaya?
Kamar?
Dangane da shi wannan walki kala biyu. Misali a ce ko kaskaifi ne kamar yadda na faɗa. Wurin ko da an kawo mutum hari da wani abu mai kaifi ta yadda.
A daman shi aika su kaifi ba a jikinsa yake ba. Shi ina gaya maka cewar dai shi sa warki wanda ya isa shi yake sa shi. Wanda ya san bai isa ba, ba za ka, shi yasa za ka ga an ka tara ma mafarautan da yawa, sai dai ka gansu da ƴar shara. Amma sarkin dawa shi za ka gani da wannan. To haka in maharba ne, in ka tara su da yawa, in ba wanda ya san ya yarda da kansa ba, da wuya ka gan shi da warki.
To, mun ji bayani dangane da abin da ya shafi warki. Wasu suna cewa walki, wasu suna cewa warki. Shin a Hausar sarki na Lako, wanne ne daidai domin matasa su fahimci cewar walki ne ko kuma warki?
To ai Hausar Kano ita ce Hausa. Warki muke cewa. Ba walki muke cewa ba. Kano ba ta lanƙwasa harshenta. Warki ake cewa. To tunda yawwa.
Wata Kano ba ta lanƙwasa harshe.
Hausar Kano kuma in ka kula ko ku ma'aikata in kuka fita ƙasashe ai da ita kuke amfani. Ko? Yawanci ko da ma'aikatan rediyo ko talabijin in suka fita da Hausar Kano yawanci ba za ka ji ana Hausar Sakkwatanci ko Katsinanci ba. A dole sai dai ka ji Hausar Kano. Da ita ake amfani. To kuma saboda haka ai tamu za mu ɗauka.
Na. To, wannan ya kawo mu ga gaba ta gaba. Shine batun bi. Ga ta nan dai a hannu ana ganinta.
Ga takobi.
Shin sarki na Lako me yake da wannan takobi?
Ita takobi a cikar sarauta kenan. Kuma cikakkiyar cikar jarumta kenan, shigar yaƙi ce ita wannan shiga da kaga ana yi. Yanda za ka ga kamar dakaru ɗin nan ran sallah haka.
Na'am.
Ɗaiɗai wanda za ka ga hakimansa da ai hakimi da tawagarsa kowanne an ga kula a shirin yaƙi yake, za ka ga takobi a tare da shi. To saboda haka mu ma irin wannan fitowar da muke ai shiri ne kamar shirin yaƙin, ai kwaikwayo ne.
To ana ƙwatar goro da ita ne ko kuma ƙwatar kai kawai ake idan lamari ya rincaɓe?
To ai mu ba ma fatan wani zancen lamari ya rincaɓe. Ai kafin ka ga wannan abar ta fito, ba ma fatan abin da za ta fito ma daga ciki. Cikar dai al'ada ce, yawwa ake sata da jarumta.
Jarumta. Da kuma jarumta.
Amma abin
To yaushe rabon da a yi amfani da wannan takobi ta hannun naka? A ce yau ta fito an yi amfani da ita.
to ni kaina dai wannan tun da ma nake so ɗaya zan ce na taɓa zaro ta daga cikin inda take.
So ɗaya kawai.
So ɗaya.
Kaga kuma Tsawon shekara kusan 30 da naɗa ni.
Tsawon shekara nawa? So ɗaya kacal ta taɓa fitowa?
Ni dai na fitar da ita.
To ina labarin ya aka yi ta fito?
A ya kuma labarin yadda aka yi ta fito wannan shine ba a faɗa ba ne, ba komai ba. Yawwa, ba faɗa.
Wani shiri ne dai kawai.
Ba a faɗa, eh. Ba a faɗa, mu ba ma fata daman ai taken mu kenan. Wasa muka zo ba faɗa ba.
To wannan ya kawo mu gabar da masu sauraro da ke bibiyan mu a daidai wannan lokaci muka kammala wannan gaba ta biyu a cikin shirin da muke gabatarwa na musamman tare da Sarki na Lako, ko kuma ka ce Sarkin Goron Kano, Malam Awal Sani. Kun ji da muka taɓo batutuwa da suka shafi kayan da suke sanye a jikin Sarki na Lako, kama daga walki da takobi. A can baya kuma mun taɓo banda ya shafi ƙaho. To a gaba ta gaba za mu ji kuma abin da ya shafi baƙar jaka. Wataƙila ban san ko sarki ya zo da ita ba. To amma za mu ji bayani dangane da abin da ya shafi wannan baƙar jaka da ma wasu batutuwa da dama.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.